العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda ya daidai da yau 2 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da yau 20 ga watan 4, miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Shekul Islam bin Taimiyya da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Hikmatun min Tarikh ma baina wafatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu anhu sanata 61 hijriya, na Shekul Allama Uthman bin Muhammad al-Kamis, Allah ya ƙara masa albarka. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 265. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Kuma muna nan a cikin tarihin Mu'awiyata bin Abi Sufyan, idan Allah su tabbata a gare shi. Kuma muna jin siffofin abubuwan da yake da alaƙa da ɗabi'unsa da kuma abubuwan da ke da alaƙa na rayuwarsa da ya yi na shugabanci. Ciki na uku ma ce addahal wal haya wal hilya. Wa min as-sifat allati tamayyaza bihi Mu'awiyah radiyallahu anhu sifatu ad-diha wal him wal hilya. Wa mimman yarwi an dakhala wa hasan iradatuhu wa tadabburu anna al-muslimina غضوا في أيامه فأسرى جماعة منه فوقفوا بين يدي الملك الروم باسكندنية, فتكلم بعد أسراه المسلمين فدنوا منه بعضه البطارق. Wannan yana daga cikin abin da aka samu na Mu'awiyah bin Abi Sufyan wajen kulawa da abin da ya shafi shugabancinsa da kuma iya jagorancinsa. An yi yaƙuƙuwa daban-daban a lokacin da yake shugabanci. An kai musulunci ƙasashe daban-daban. Wani lokaci an yi yaƙi tsakanin mutanen da suke Mu'awiyah bin Abi Sufyan, rundunar musulmi suka je suka yaƙi Constantinople, wanda yake Falasɗin a yanzu, wanda yake asali musulunci aka zo aka buɗe wajen da sauransu. Sai wasu daga cikin mayaƙa na musulmai suka yi magana a kai, suka yi magana mimman kana wafiqun bayna yaday maliki, su wanda suke tsaye a gaban shi sarkin. Falata a harru wajahahu, sai da fiskar sai canja yayi wani mummuna abu. Wa kana rajulun min Quraish fasaraha, ya ce daga cikin wasu daga cikin Quraish yayi magana a gaban sa, yayi maganganu munana. Wa aslamahu ay aina antuma amma ya Mu'awiya idza ahmaltuna wa ada'atana sagharana wa hakamtu al adu fi dima'ina wa aradina. Yake cewa ya zaka ce mana kai Mu'awiya bin Abi Sufyan, in yanzu abokan gaba suka kama mu, suka tafi da mu, suka zo suka mana hukunci wanda yake ba na irin na adalci ba, suka mana abin da suka ga dama, suka tafi da mu, me za ka mana a ciki akan suka zubar da jininmu da komi, me za ka ce a kai mu? Fa ni'ima zalika bil kabaru ila Ma'awiyata, sai ba man amanna zalika al kabaru ila Mu'awiya, sai aka ja ga Mu'awiya abin da aka faɗa, ga abin da wani ya faɗa a gaban sarki. In an ci su a yaƙi yanzu, an kama su, ko an zubar da jininsu, ko an riga an ci nasara kansu, to mene makoya me ma bayan da zai biyo baya, su yaya za su yi a rayuwarsu, shin wani riba za su ci da sauran abin da yake ciki. Fa amna'a wamtana'a min ladhadhati ad-da'am wash-sharab, sai ya me, saboda yana jin abin da yake ci da komi da shansa da komi, duk daɗin da yake ji komi, sai ya watsar da mai magana akan abun da yake cikin da sauransu. Fa kalla bi nafsihi, kawai sai tashi ya fita mai da kansa ya ce mai wamtana a nan nasi, ya tara mutane. Walan yadhharu zalika li ahadin min al makhluqin, da yawa mai annas ke summa a'lamu al hilya fi iqamati al fida'u bayna al muslimin war rum. Yace to ku sani duk wani abin da yake tsakani, ko me za a kashe da komi, in an kama bayin mu za mu fanshe su da komi abin da ake buƙata, za mu fanshe su, za mu mai abin da yake ila annahu Fadana zalika ar-rajulu, sai wannan shi mutum ya tafi kawai me wa ma asra ma'ahu min al-muslimina, tare da aka kama da sunan musulmi. Falamma saraha ar-rajulu ila diyar al-muslimin, lokacin da shi wannan ya zo garin musulmai, sai ya riga ya shigo a garin musulmai, da'ahu Mu'awiya, sai Mu'awiya yake shi fa barra'ahu wa ahsana ilayhi, ya barrantar da shi, ya kyautata masa, ya masa kyauta. Summa qala lahu, ya ce lam nanhakuma wa lam nadhaka wala abhana dima'ukum wa aradakum. Kaga me ba mu kame shugabancin da kuke tunanin za a kama ku tafi da ku, kaga ba a muku ba, kuma bai ba a zubar da jinin ku ba, kuma ba a muku komi ba, gashi nan mutuncin ku ya tafi da komi, aka tseratar da su. Da shi yana tunanin za a buga yaƙi, wanda yake ganin an yaƙin da su za su iya cin nasara kansu, za a iya ɗebe dukiyarsu da komi da kansu ma duka za a iya raba su da shi. To amma mai Mu'awiya da aka je aka gaya masa wannan labarin, mai sai ya tsaya akan kafan shi, aka buga, aka kai kawo, kuma suka ci nasara. Aka zo wanda yake tunanin abun, aka zo aka ɗebi kyauta ma aka bashi da sauransu. Yana tunanin da za a mai da shi bawa da sauransu, yanzu ne an barrantar da su da duka wannan abun da suke ciki da sauransu. Yace Mu'awiya ta asna zalika yudabbiru ra'ayi wa ya'malu al-hilya, thumma basa ila ar-rajul min sahalati Dimashq min Madinati Sawa Sara, wa kana arifan qasidat al-ghazwati fil bahri salahatu. Sannan Mu'awiya bayan nan ya tura mayaka sun je sun kai kawo, sun sani abin da yake ciki da kulawa wajen aka je Dimash a yankin Sham, aka yi ƙoƙarin aka samu nasara, aka ci nasara akai da komai. Aka tura wani wanda yake ya san harkan yaƙi kuma ya iya yaƙi akan ruwa da sauransu. Saboda da asali sahabbai ba su san yaƙi akan ruwa ba, ba su sani ba. Lokacin Uthman, Abubakar ba yaƙi aka tsallaka ruwa ba, lokacin Usman haka, a lokacin Umar haka, a lokacin Uthman shine aka dan fara fita, aka fara hawa ruwa, aka fara yaƙi. To bayan sa ai kaga ba a je Sayyidina Ali da ya shugabancin sa ba yaƙi ko ɗaya ba, fita aka tafi yaƙi ko ɗaya ba. Iyakaci me faɗan cikin gida ya jawo shekarun da ya shida da ɗan watanni ma ba a yi komi ba, ba a fita aka je aka yaƙi wanda ba musulmi, sai dai me khawarij da aka yaƙa da sauransu. To lokacin Muawiya kuma an fita an tsallaka ruwa. Hadisi ma ya zo asar cikin Musannaf Ibn Abi Shaybat al-Kufi daga Abu Huraira, sun tafi za su je su tsallaka ruwa. Da suka je za su tsallaka ruwa, kuma su ba su san yaƙin kan ruwa ba da sauransu, kuma abin da suka zo da shi raƙuma ne da dawaki, sai masu tafiya a ƙafa, kuma ga ruwa za a shiga. Su kuma wancan sun iya ruwa, suna da jiragen ruwa da sauransu da komi. Abu Huraira shi yayi addu'a ya ce wannan ruwan kai ma bawan Allah ne, mu ma bayin Allah ne, za mu bi kanka mu je mu kai addinin Allah. Haka suka taka kan ruwa yadda zaka taka kan nan wajen, haka suka taka suka wuce. Wanda ya rawaito ya ce ruwan ko idan sawunsu bai kai ba, suka bi kan ruwan teku suka tsallaka, suka je suka kai addinin musulunci, suka yaƙi, suka kai addinin musulunci, suka dawo. Wannan mu'jiza ce ta sahabban manzon Allah, mu'jiza daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Sayyidina Umar yana garin Madina, yayi magana da wani a can yankin shi, yana filin yaƙi. Sayyidina Umar aka nuna masa shi, yayi magana da shi kuma ya ji magana. Duk wannan me mu'jiza ce ta manzon Allah, dan Allah su tabbata gare shi. Wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa akwai mu'jizozi daban-daban lokacin da suka dinga faruwa a kai. Cikin sahabban manzon Allah ne, cikin tabi'ai ne, kamar irin su cikin lokacin Sayyidina Abubakar ne Siddiq, dab ƙarshen rayuwarsa, akwai wanda aka sa shi a cikin wuta, aka hura wuta aka sa shi a ciki. Na manta sunan shi, aka hura wuta aka sa shi, ya ƙone, wutan duka ta ƙone, amma yana zanne kayansa ba abin da ya same shi. Ya fito ya taho har ya zo garin Madina, sai na Umar ya haɗu da shi, ya masa tambayoyi, ya tabbatar shi ne, kuma ya ce ya gode wa Allah da Allah ya nuna masa a cikin al'ummar manzo Allah wani ya gwada mini irin mu'jizan da ya faru da Annabi Ibrahim a ciki. To wannan duk mu'jiza ce ta manzo Allah, idan Allah su tabbata gare shi. Yasa malamai suke cewa hatta irin su Abu Huraira mu'jizar manzo Allah ne, irin su Imam Bukhari, Imam Muslim da sauran su wayannan malaman da suke da hadda na kamin me aka ce duk mu'jiza ce ta manzon Allah. Saboda al'ummar manzo Allah ce, albarkar da ke cikin ilimi da suke da shi da sauransu. Ka ji mutum ya haddace hadisi miliyan 1 akan shi. Miliyan 1 aka ce Bukhari ya haddace a kansa. Kana ya hafazu alfu alfu hadisa. Ya kasance na haddace hadisi dubu so dubu a kansa. Shine miliyan 1. Haka Imamu Ahmad shi ma an ce ya haddace hadisi 1000 a kansa. Kuma ba wai iya an Abi Hurairah ba, a'a, da isnadin shi da komi. Da isnadi da komi. Hadisin innamal a'malu binniyat misali, zaka iya samu ya haddace shi ta hanyoyi sama da 100.
In ya ji shi ya kai hanya 100, zai biya haddace shi ta wannan malamin, ta wannan malamin, ta wannan malamin. Kuma wani abin da zai baka mamaki, in yanzu Fatiha ya koya a wajenka, kace masa da ka zo kace masa maliki yawmiddin, sai koya a wajen wani ce masa maliki yawmiddin, kaga da bambanci ko? Sai koya wajen wani ce ziratal mustaqim, sai koya wani ce ghairil maghdubi alaihim. Sai to duka wannan da ya ji a wajen ku, duka wannan da ya ji a wajen ku ko, in ya zo ba zai ce, ba zai haɗa naka da wannan ba. Zai ce wani ya koya min maliki yawmiddin, wani ya koya min maliki, wani ya ce min zirata, wani ya ce min sirata, wani ya ce min sirata, wani ya ce alaihimu, wani ya ce alaihu, duka zai zo ya faɗa. Ba zai cakuɗa ko kalma ɗaya da na wani da ya haɗa da wani. Ka gane su ƙwaƙwalwarsu Allah ya mata baiwa, suna cikin ƙarnin da ya fi kowanne tsada. Ƙarnin da ya fi kowanne tsada shine me? Lokacin bayan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'u na su. Tunda Abu Bukhari yana da hadisi sulasiyat. Sulasiyat shine me? Malaminsa, malamin malaminsa, sahabi, manzon Allah. Malaminsa, malamin sahabi, sai manzon Allah na uku. Yana da shi misali ya yi ruwa daga Asim ibn Abin Nabil, Abu Asim Nabil, da haka bin Makhlad. Yana da isnadin shi, hadisansa guda mai mutum uku ne zuwa manzon na uku manzon Allah. Yana da ruwaya daga Makki bin Ibrahim zuwa ga Salmat bin Aqwa, sai manzon Allah. To ka duba darajar irin wannan, kaga ai matsayi ne mai girma sosai. A ce kai babu daraja da yafi komi duk duniya bayan haɗuwa da zaka yi da manzon Allah, ce in an kira sunanka an ce haddasana wani an wani, sai a ce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai akwai darajar da yafi wannan? Babu, babu darajar da yafi wannan. A zo a ce ai malam wani ya ce mi qala haddasana wani an wani an wani an annabi sallallahu alaihi wasallam qala. Ai daraja ya kare irin wannan. An jera sunanka, baka tuna ba, sunanka ma yana jere da sunan manzo Allah. Wani darajar da su Bukhari da Muslim da su sauran suke da shi, in an ce wannan hadisin muttafaqun alai ne, sai ce muttafaqun alai, magana ya kare ai, ba wani magana kawai shikenan. Bukhari fa da Muslim kawai aka ce sun rawaito maganar manzo Allah, sai a ce to ai ba wani tuhuma da za a yi, tuhuma ta kare. To wannan iya amincin tun barin su duniya, Bukhari 1256, Muslim 266 a da biyar, tun daga barin su duniya zuwa yanzu fa ake karanta littafin sunan, ana ganin darajar wannan abun har zuwa yau. Amma akwai wani iska da zai ce masa wa wayannan ma su ma kawai sun rubuta littafin su, saboda haka kai ma zaka iya watsar da littafin su na bola ne, kai ma ka zo ka rubuta naka. Tsakani da Allah ba, shekara 1400 da wani abu da 200 da wani abu da ya wuce zuwa yanzu duk ba a gano ba, sai kai yanzu kake da ilimin da zaka gano ka faɗi wannan magana. Hankali ba zai ɗauka ba. Mai hankali dai mai tunani wallahi ba zai ɗauki wannan magana ba. Tunda ko su wanda ba suke yakan addini, falasifa da kiristocin da sauransu, ai in an ɗauko maganganun irin su Oresta, irin su Golden da sauransu, wannan manya-manyan arnan da ake ci da su a harkar sciences, in an kawo maganansu, ai ba kowa ke da ya saba maganansu. Ko ana saba maganansu? Ba saba maganansu.
Su Aristotle.
Eh, kaga duk ba za a saba maganan saboda me yasa? Kuma saboda kawai ana ganin su yardaddu ne a wannan fannin ilimi, shi yasa ba za a saba maganar su ba. To ashe kaga babu mafi girma da daraja ka mutunta maganar manzon Allah. Duk duniya wanda ba zai mutunta maganar manzon Allah ba, bai da wani mutunci a idonmu, kuma har abada ba zai mutunci ba. Wallahi ko shi waye, in dai ba zai mutunta maganar manzon Allah ba, to ba maganin mutuncin shi ba, kuma har abada ba za mu taɓa ganin mutuncin shi ba. Kuma komin girmansa da matsayinsa a banza ne, saboda bai girmama wanda ya kamata a girmama. To saboda haka dan ka zagi Bukhari, wannan kai tsakaninka da Ubangiji, in kun je gaban Allah za ku yi. Amma ka taɓa littafin hadisan shi da ya rawaito, a wannan ba za mu barka ba har abada. Kuma kowaye kai za mu ce wannan abin da ya faɗa ƙarya ne, saboda Bukhari nan da Muslim ɗin nan sun wuce gaban mutane dubbai a duniya. Sai a ce wai akwai dassi a ciki, ƙarya ne. Ka zo ka gwada mana dassi, ka zo ka gwada mana dassi, ka ce mana wannan hadisin na ƙarya ne, kuma ka faɗi wanda ya fara faɗa, ka kawo isnadinka. Al-isnadu min ad-din, walau la isnadi la qala man sha'a ma sha'a. Haka Abdullahi bin Mubarak ya faɗa, ya ce isnadi haddasana haddasana, ya ce addini ne.
Inda ba dan wannan haddasana haddasanan ba, da wani ya faɗa abin da ya ga dama, da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Musamman fa malamai suka yi littattafai daban-daban akan tarihin wanda suka rawaito wannan hadisan duka. Littattafai ba aka yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai littafi da aka fara rubutawa, misali Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, da ya dan ɗauko maganganu akai, to ya bari sai Al-Kamal na Al-Maqdisi, Al-Kamal na Al-Maqdisi yayi magana akan kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, da mutanen da suke cikin tarihinsu. Sai Mizzi, Imam al-Mizzi ya zo ya littafin Tahzibul Kamal. Sai Zahabi ya zo yi Al-Kamal, ya zo Tahzibu Tahzib, shi kuma ya zo yayi. Ibn Hajar ya zo yayi Tahzibu Tahzib, ya zo yayi Taqribut Tahzib. Wannan littafai duka abu ɗaya suke karantarwa dukkan su. Kuma al-Mughlatai ya zo yayi Takmilatu Tahdhibul Kamal. Yanzu wannan littafin kaga ba mai yawa ba ne, Takmilatu Tahdhibul Kamal bai da yawa sosai, amma shi kuma bai samuwa yanzu, da kuɗin ka ma ba za ka same shi ba a Najeriya, da kuɗin ka ba za ka same shi ba. Na neme shi a Najeriya duka ban samu. Shi Tahzibul Kamal na da shi mujalladi 35, kaman wannan ya kai kaman wannan da kake gani 35 ne. Sai Taqribut Tahzib, wannan volume biyu ne, shi ma na da shi. To wayannan littafan duka kana da buƙatuwa duwa in kana nazari sai a ce maka koma wancan littafin Mughlatai ɗin, kuma babu shi, sai dai ka samu PDF ɗinsa. A nan da kuɗinka ba za ka samu. To irin wannan duka malamai sun zanna sun yi wannan aikin, amma sai wani ya zo rana ɗaya da molon ya faɗa, ba zai yi ba. Yanzu wannan littafin da kake ga muke karantawa duka, motsi kaɗan zaka ji ce ma ai ya ɗauko ne a littafi kaza, ya ɗauko ne a waje kaza. Ba da kansa ya ɗauko ba, tunda ɗan zamani ne wanda ya rubuta wannan littafin, yana nan a raye. Allah ya rufa mana asiri. To kaga wannan na daga cikin me ke gwada ma sahabbai su ba su yarda da kaskanci ba, ba su yarda da kaskanci. Duk abin da zai kawo kaskanci ma addini ba su yarda da shi. Kowaye yanzu Mughirah bin Shu'ba me ya faɗa a gaban sarkin Rumawa? Ai abin da ya faɗa masa, ya ce masa in kuɗi kuke so za mu ba ku kuɗi da kaya, baɗi ma ku zo mu ba ku. Ya ce a'a. Ya ce mu ɗin nan da kake ganin mu, asali abincinmu tsutsa ne da kunamai da dabbobin jeji da mushe, abin da muke ci. Muna yin abin da muka ga dama, wanda ya fi kowa ƙarfi ya kashe mutane kawai ya ci dukiyarsu, haka muke. Muna cikin wannan batan sai Allah ya kawo annabi a cikinmu, ya zo kuma muka yi imani da shi, ya gwada mana shari'a. Mu kuma ɗin nan yanzu da kaga mun fito, ba abin da muka fito ya shan jini. Shan jinin nan kuma muka ci cewa mai ba jinin da ya fi kowanne zaƙi kamar jinin Rumawa, Farisawa. Saboda haka mun zo mu sha jini ne kawai. Sannan ya ce kuma kana maganan za ka bani dukiya da komi, ya ce kai da nake ganin gobe in an gama yaƙi za ka zama bawa na, kuma ni sai in karɓi kuɗin ƙasƙanci, karɓi wani kuɗin ƙasƙanci. To wannan maganar ta ci masa rai ba kaɗan ba. A yanzu a ce ma ai ga shugaban ƙasa da komi a gabansa ana cewa ‘yan tawaye suna cewa me, kai da nake ganin gobe za mu zama mun karɓi mulkin mun ƙwace ka zama bawanmu. Kai kana ga wannan ƙasƙancin in ya faɗa a gaban 'yan siyasa na yanzu ma ya ake gani? Barantana lokacin su ne super powers a duniya, kamar yadda kake ganin su a yanzu. Mugira bin Shuba ya gaya masa wannan magana. To yasa 'yan shi'a har abada suka tsani Mugira bin Shuba. Wannan maganar ce ta sa suka tsane shi, saboda sarkin Farisawa da ya gaya masa wannan magana, ya faɗa mu wannan magana. Ke za ga 'yan shi'a cikin wanda suka tsana shi, Mugira bin Shuba na cikin su lokacin Umar dan Khattab, kuma aka zo aka ci nasara a kansu, kuma suka zama bayin dole. To kaga wannan ke gwadawa musulunci bai yarda da kaskanci. Ko a ina musulunci kake, kar ka taba gwada kaskanci. Musulmi mai izza ne shi, baya ɗaukan kaskanci da mummunan abu. Wa mimman asnau dhalika yudabbiru ra'ayi wa ya'malu al-hil thumma ba'athahu ila rajul. Wannan daga cikin abin da ya tura aka je aka yaki cikin ruwa, min ar-rijal marabitina bir ramiyya, wanda kuma suke mai harbi da kifiyoyi da sauran suna gaba. Fa ahadaruhu wa kalla bihi wa akbarahum bima qad azama alayhi wa sa'alahu a'mal al-hil fa qala fihi wa ta'ammun wa tani lahu fatawaffaqa ala an yadfa'a lirrajuli malahu aziman liyabta'a bihi wa awanahu min at-tawaf wal mulhi wal hijaz min at-tayyib wal hijra. Sannan aka zo aka ci nasara, Aka yi magana akan dukiya da tsomi, aka zo aka raba ganima, aka ba mutane da sauransu. Wa inshara lahu marqaban la yalhaquhu bi Jarir sara'atihi. Sannan shi wanda ya zo ɗin nan, aka yi yaƙi, aka bashi kuɗi, ya sayi kayan ado da komi, har ya sayi abin da mai ba wanda in an yi gudu zai wuce shi. Wala yadrikuhu fi siraya fi sirati intisharin ajiba, har ma ya zo mai ba mai iya wuce shi a wajen yaƙi, saboda dan me? Abin da yake gwadawa abu mai girma. Fasarar rajulu hatta ata madinatan Urbusan, har aka zo garin Madina, garin Urbusan. Fattasala bi ra'sihim, yazo ya samu shugaban su, akbarahu anna ma'ahu hajatan lil maliki, yace musu to shi yana da wani buƙatuwa, zai je ga sarki ne, ya zo ganin sarki ne. Wa annahu yuridu tijarata ila al-Qastantaniya, yana so ya je mi kasuwanci ne zuwa Qastantaniya, Palestine dai ne yanzu yake. Qasidan ila al-maliki, yana so je ga maliki, sarki ne. Wa khawasin bidhalika farasalahu, ya bashi irin ɗan takarda haka, irin cewa in ka je ka gwada wannan takardan, eh tabbas wani ne ya bada izini a zo a ganshi. Al-maliki bi insharihi fa adana lahu fa dakhala khaljahu Qastantaniya, ya shiga ciki ya same su. Falamma wasala ahada lil maliki wa jami'u bi taraqihi, ya je ya samu shi sarkin, ya bashi takardan da sauransu. Wa bay'uhu wa shawaruhu, ya masa baya mai shawara da shi. Wa qasadu illa anna dhalika tabiqa alladhi latamahu Quraish, shi dai abin da yake nufi, abin da ya ɓoye da aka masa. Wa ta'ti suwar min al-umur ala hasbi ma ra'asahu lahu Muawiya, ya bada abin da yake Muawiya. Wa aqbala ar-rajulu min al-Qastantaniya ila Sham, bayan ya gama abin da yake tawo zuwa Sham. Wa qad amara aksara tabaqatu an yabta'a hawa'iju zikrahu zakarahu wa anwa'uhu min al-mita' wa saffahu. فلما صار إلى الشام سار إلى معاوية سرا، وذلك له الأمور ما جرى، فابتاع له ما طلب منه وما علم. Bayan nan ba ya je ya gama abin da zai ya isar da sako da sauransu ba, ya dawo kuma sai zai kawo Muawiya labarin duk abin da ya je gani da sauransu. Dama an tura shi dan leƙen asiri da kuma abin da ya shafi kasuwa da sauransu. In ka lura, wani fikira da muke so mutanenmu har yanzu su fahimta cewa abu ɗaya ne zuwa biyu. Har yanzu in ka lura, kafiran duniya suna amfani da wani dama ne, sai su ce za su haɗa harkan kasuwa ne da ƙasa. Sai su ce ƙasar ku tana so ta yi harkan kasuwa da ƙasa kaza, sai a ce to za su sa hannun jari. In suka zo suka sa hannun jarin nan fa, to wannan dabara ce suka yi. Abin da ya kawo su leƙen asiri ne. Ko da kake ganin misali sun zo sun yi base base yanzu a yankinmu na arewa da sauransu, me yasa ba su yi base ko ƙwaya ɗaya a kudu? Me yasa ba su yi ba? Me yasa suka yi ɗaya a Bauchi, suka yi ɗaya a Sokoto? Saboda me yasa? Me manufa? Akwai manufa a ciki. Amma me fa inna hala ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ido mai gani, ido haka gani normal baya gani, ba zai ga matsalar ba, amma idon da ke cikin zuciya shi ke ganin wannan matsalar, ya iya gane cewa me manufarsu. Shin ɗan Fodiyo a ina daularsa take? To me yasa ko da Trump yake attacking ɗin shi sarkin musulmi? Saboda wannan matsalar ce. Me yasa aka zo aka kawo matsalan Hausawa da Fulani? Kusa me fasara ai na taɓa faɗa. Hausawa su ne me Kiristocin Najeriya, Fulani kuma su ne musulman Najeriya. Su a wajensu shine targeting. Wannan shine fasararsu. Kuma duk inda ake gani sai a ce Fulani a yanci rani ne, ba su da ƙasa. Sai a ce a Hausawa kuma su ne masu ƙasa. Saboda a ce ai an zuwa musu ba bakere an ƙwace musu waje. Wallahi akwai ranar da wani ba yi a nan garin ya ce mu wai ai Bauchi garin Gerawa ne da Siyawa. Ya faɗa mu wannan maganar wallahi. Ya ce masa ƙarya kake. Wai Fulani zuwa suke da sauransu, na ce masa ƙarya kake. Na ce masa a cikin sarakunan Bauchi nawa ne aka yi Fulani? A sarakuna guda 13 har da na yanzu da muke da su guda na 13. Guda nawa aka yi Fulani? Ba yi mu'allaidi ba? An yi mu'allaidi. To cikin sarakunan Bauchi me ma'anan mu'allaidi?
Wanda Allah ya fi so.
Ka je ka bincika ka ji. Akwai auratayya a ciki.
Wanda Allah ya fi so shi ne.
Kuma shin ko da Jos da kake gani daga Bauchi da ake naɗa sarki. Sarkin Wasai ai suna da alaƙa da Bauchi.
Nan ƙofar su nan.
Ga ƙofar Wasai. Su ma an yi Yakubu Maji Wasai, Sarkin Bauchi Yakubu Maji Wasai. Me alaƙar sarkin Nasarawa, Nasarawa State na Lafiya da Sarkin Bauchi? Akwai auratayya a tsakaninsu.
A yanzu abokan wasa ne su, ɗan goggo ne da ɗan kawo. Ɗan goggo ne da ɗan kawo. Yakubu Maji Wasai, ‘yarsa ta au ita ce jikokinta ne suke sarkin wasa, suke sarkin Nasarawa State. Dukansu. Yakubu Bauchi ya yi yaƙi daga nan har Naija, ya kai addinin musulunci. To duka wannan, amma saboda rashin bin tarihi da sanin abubuwa, to duka saboda kawai harkar mu muna ganin cewa ai yanzu mutum ba zai kaza ba, ba zai kaza ba, yana ganin cewa za a ce masa shi mai tsananin addini. Duk 'yan siyasa mu da muke da su, wallahi ɗaɗɗe ne suka san me addini. Ɗaɗɗe ne suka san me addini. To dole mu samu ƙalubale. Masu addini sun fito su ce, a ai mai addini kaza. Ko da zai da muka yi gaya ma wani baki magana ce masa, wato shi malami haramun ne a ce yana da dukiya. Haramun ne a ce malam wani mai kuɗi ne. Ko sun ce to sahabban manzo Allah, Uthman dan Affan mai kuɗi ne. Abdurrahman bin Auf mai kuɗi ne. Akwai sahabbai masu kuɗi. Wai a ce wai suna da rowa, nace masa kai yanzu kai malami da yake da kuɗinsa shi kaɗai ne Allah ya ce ciyar fi sabilillah, ko kuma kowa aka ce ciyar fi sabilillah? A ce malami ne yana da kuɗinsa kuma shi ne limamin masallaci da komai, sai ya ƙi sayan mai a sa a janareton masallaci, sai a ce ya yi haram. A wani abu ya ɓaci a masallaci sai ya ƙi saya, sai a ce ya haram. Ba ya haramun ba, kuɗinsa ne, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama kar ya yi, halal ne nasa. Ba wani wanda ya kulmar harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min arrizq. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Kowa zai iya samu a nan duniya, amma me ranar tashin kiyama kuma na mumune ne kadai, khalisatan yawmal qiyamah, mumune ne kadai Allah ya ce su ne masu dukiya. To shikenan wani in an ce me shi wani na da kuɗi, ya ce a ai malam wani mai ci da addini ne. Ƙarya ne. Shi malami wai har abada an fi so ya zanna a talauci har ya mutu yana cikin talauci sai ya roƙa a bashi. Wannan zubar da mutunci ne. Addinin ba mutunci kenan. In addinin Kiristoci ne za ga mutum yana da komi ana masa, amma ba za ka ji suna tsangwaman su ba. Amma mu ne kullum cikin tsangwama muke. In liman ne aka gina masa ɗan gida ko ɗan riga ne aka ce an ɗinka masa a masallaci da sauran, sai a sa masa ido. Eh mana ya ta kai kawo akai a ta gutsuru tsoma, a ta gutsuru tsoma. Shi yasa kaga in an zo ana rikici kan limanci da sauransu, wanda yake so ya yin ba wani hayaniya, ku ajiye shi ya yi alola a aikace, ya yi sallah a aikace, kuma ya faɗe ta a karance. Ya faɗe ta sallan alolan a karance, ya karanto hadisan, ya karanto littafin fiqh ga abubuwan da ke gyara alola, ga abin da ke bata su, ya karanto. Sannan ya zo ya yi sallah a aikace, ya yi ƙari ya gyara, ya yi ragi ya ƙara ya gyara, ya yi ƙari ya yi ragi a cikin sallah ɗaya kuma ya gyara. In ya iya wannan sai ya ce to wani ka iya sallah, karanta Fatiha ta yi daidai, eh to sai mu je na gaba. Ka karanta Fatiha ta yi daidai, eh, ruku'u ya yi daidai, eh, sujada ya yi daidai, eh, to sai ka faɗe ka mana sallan a aikace, ka yi ƙari ka gyara ta, ka yi ragi ka gyara, sai ka yi ƙari kuma ka yi ragi ka gyara. In ka yi wannan duka ka yi, sai mu ce eh to wani ya cancanta a yi limanci, to a bar shi, shikenan. Amma bai iya wannan ba sai ya zo ya ce shi dole sai ya yi limanci saboda kawai ya haddace Qur'ani. Aikin banza ne. Da yawa ana samun wannan zafin kan, sai ga ana ta rikici a masallaci akan limanci ko wani abu. Ni wallahi ko har abada ni ba na ganin wannan abun burgewa. Mu ne ba mu da aiki banda wani. Allah ya sauwaka mana. To kaga shi me ya yi wannan abubuwan, ya zo ya kawo labari ma Muawiya bin Abi Sufyan, duka kuma ya samu labarin abin da ke tafiya. Walan yazal hadhihi al-fi'lu yataraddadu ila ar-rum ila Muawiya wa man Muawiya ila ar-rum wa yas'alu al-malik wa at-tabiqa wa ghayrihi. Yana kai kawo yana tsakani har ya fahimci komi abin da ke ciki da sauran abin da ke da alaka. Sai aka me aka zo aka ci nasara akan su, aka yaƙi, aka gama da abubuwan da ke ciki da sauransu. Sannan allaqal na huɗu, allaqal fazzu wa qudratihi ala al-istibab. Imtaza Muawiya radiyallahu bi qalilati al-fazz fa innahu kana yatamanna'u bil qudra al-qa'imi al-fa'ilina ala istibab, fa kana yastafidu min kana yamurru bihi min al-ahadith. Sannan Muawiya ibn Abi Sufyan ba al-fazz ba ne mai yawan faɗan munanan maganganu. Manzo Allah mai ayan siffanta shi lan yakun fazzan wala ghalidan. Manzo Allah ba mai zafi ba ne kuma ba mai alfasha ba ne, ba mai yawan jin Alfasha ba ne, ba mai maganganun da ya ga dama na banza ba ne. Mu'awiya, manzo Allah mai mutum ne mai kamewa. Har aka siffanta manzo Allah cewa shi ba mai yawan dariya ba ne a kasuwa. Lan yakun nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wala badhi wala sakhafan bil aswa. Al badhi shine mai faɗan maganan da ya ga dama, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya faɗa abin da ya ga dama. Alladhi yabdhu sharr fi nas, yana baza sharri, au kama qala nabi. Kaga duka mai bai dace ba. To Mu'awiya bai da irin wannan. Ai mun ji a baya da wani zo ya faɗe muna na maganganu, ya ce masa me, ya masa nasiha, ce ka kula fa da masu mulki. Ya gaya masa wannan magana. Subhanahu. Shi mai mulki akan mulkinsa zai iya raba komai, zai iya gama da ka da zai iya raba ka da duniya ma da komai, saboda lokacin biyan mulki sai a hankali. Shi yasa in ka lura waccan mata da Allah ya ba da labarin ta cikin suratul Namli, ai an faɗa mayaka sai suka ce su suna da ƙarfi, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta amri. Muna da ƙarfi, muna da mulki, muna da ƙarfi da komai, za mu iya bugawa yaƙi. Tace masa sai ta fi su hankali. Innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. In an zo kai talaka ba kai za ka samu sassauci, amma mai mulki shi za a masa duka a yi kace-kace da shi, ka gan shi kaskantacce ne. To kai kana talaka ka isa ma kai magana, kai ka san naka ma ta ƙare. To ga wanda kake ji da shi shine ke tare ma, an gama an yi kace-kace da shi. To yanzu naka kai kuma fa kai kan yadda in an ce kai gabar ma ba za ko musu ba za ka yi ba. To kaga wannan shine. To irin wannan yana daga cikin abin da shi Mu'awiya ba mutum ne mai yawan muna na maganganu ba, ba mutum ne mai cin mutunci da sauransu ba. Yustafadu man kana yamuru bihi min al ahadith, kuma wanda yake bi zai fa zai karu zaka da yawa mutane suna karuwa da shi wajen me, wajen magana a shi da shi akan abubuwa da yake. Wa yurafu kaifa yatawaqqaf wa yataqawwaluha, kuma zaka fahimta ya yake tafiya. Wa kaifa yakhruju minhu idza tawarrata fihi, kuma ya yake fitar da magana in ya kai aka kai kawo da shi tsakaninsa. Wa kana khabaratuhu wasa'ilin wa masaratin, labarin yana tafiya mai tsakaninsa shi tsaka tsaki yake tafiya. La abara al hukum ala mada'il 40 sana, yana mai akalla kaga shugabanci yana nan yana jagoranci da sauran wajen shekara kusan 40 da wani. Munzu wallahu Umar radiyallahu anhu shekara 40 fa yana jagoranci, shekara 40 fa kusan yana jagoranci. Kaga ai dole ne yana da kibra na shugabanci da sauransu tunda Umar yana da shi. Fa kana alwilayatuhu ala Sham 20 sana amiran, sai da ya kwana da ya shekara 20 yana mai gwamna a Sham. Wa 20 sana khalifa, sai da ya kwana 20 kuma mai shekara 20 yana mai khalifanci. Kaga ai wannan dole ya san harkar mulki da sauransu. هذه التفرطات الطويلة التي تقبل فيها بين المناصب الكثير والولاة المدينة أكتسب كبره في سياسته. Kaga me ke gwadawa wannan zama da yi na lokaci da dadewa yana kan shugabanci, ya san abubuwa. Kaga dole ya san yaya ake shugabanci, yaya ake kaza, yaya ake kaza, dole yana da ilimi akan wannan. Kuma bayan wanda bai taba yi ba yanzu duka wannan me Mu'awiyah ibn Abi Sufyan da kuma irin yadda yake siyasar bilad wastifadat min kulli zarfin, da kuma karuwa da yake da sauran mutane da suke kai kawo, wal wada'u allati tamurru bihi, da kuma wanda yake kai kawo a gaban sa yake kai zuwa, hatta istata'a an yasira bid dawlati 20 sana. Kaga me har irin ya iya samu, kaga me ya riƙe daula ta yi shekara 20 a hannunsa. Daular musulunci fa duka duk duniya lokacin shine amir, shine khalifa, shine amirul mu'minin bayan su Sayyidina Ali da sauransu. Ya riƙe wannan abubuwa, kuma aka yi yaƙuƙuwa daban-daban a lokacin shi. Ya ƙulu Sheikh Khudair, Sheikh Khudair yake cewa min amma Mu'awiya ta nafsahu falan yakun ahadan aw farran minhu yadir yadunu fi yadaw fi yadan fi siyasati sana'ati ru'us al-arab. Yace amma ka sani Mu'awiya shi kansa akan kanshi ba a irga wani mutum ɗaya da ya iya harkan siyasa da jagoranci a cikin tarihin Larabawa kamar sa. Wa kanat gayatuhu fil hilmi la tadruku wa asabatuhu fihi, kai wajen karamci da girmamawa ba a samu irinsa ba. La tanaza'a wa maraqat fihi tazulu anhu aqdamuhu. Duk in ka kai kawo da matuƙar wala ka samu digadigan shi ya zame a wajen wani abubuwa da yake ciki.
Aka samu yayi ƙoƙari duk abin da ya dace a yayi. Ma har gobe ɗan Shi'a shi ba zai taɓa faɗan alherinsa ba. Saboda shi kaman guda haka yake. Baya ganin alheri ya nuna, sai dai sharri. Allah ya rufa mana asiri. Wa min al-ma'lumi anna siyasatan najiha tatawaqqafu ala al-qudrati ala dabt an-nafsi inda al-ghadabi. Kuma mafi girman abin da ake samu a siyasa da shugabanci, dole in kana so ka tsira sai ka yi ƙoƙari ka danni zuciyarka wajen me fushi in an ɓata ma rai. In ba za ka iya wannan ba, to ba za ka iya jagoranci. Shi jagoranci dole sai ka danni zuciyarka wajen ɓacin rai. Ko a gidanka ne kai kake nemo ci da sha da komi, amma za a ɓata ma rai. Za a gaya ma maganar da aka dama. To in baka danni zuciyarka ba, ba za ka iya ba. Kwana biyu uku sai ka ji an ce to ai ya sake ta, ta tafi. Ya auro wata. Ita ɗin ma dai mace ne sunanta. Ita ɗin ma kuma dole za ta irin wancan ɗin ko ta kwatanta irin abin da wancan ɗin ta yi wata ran. To ashe kaga har abada ba za ka iya zama da matan ba. Shi yasa an bata ma sai ka fita ka tafi a gida. Sai ka bar musu gidan. Kuma gidan in ka gina da komai sai a ce gidan wanci. Kuma Allah ne danganta musu. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna. Gida kai ka gina ma shi fi buyutikunna. Allah ya ce gidansu. Gidansu ne Allah ya danganta musu. Ya ba su. Kuma ba kai suka ce ba nasu ba. In tana da 'ya'ya huɗu, wancan tana da uku, tana lissafin ita ta ci gidan. Har da a yi lissafin gadon ka kana raye ana lissafin gadon abin da ka bari. Su kullum suna lissafin za ka mutu. Ita kuma ba ta lissafin za ta mutu. A ita tana lissafin yanzu in an auro wata, ai za ta haifi yara. In ‘ya'yanta huɗu mata ne, sai wata ta zo yanzu, tana zuwa sai ta haifi namiji. A'a, ta mallake gida ne. Ya ce ta mallake, saboda in an zo an yi lissafi guda hudun nan fa, in shi wannan in ya mutu ma, ita wannan in ta ɗauki kaso ɗaya, to wancan kaso biyu za ta ɗauka kawai. Da kashi ɗaya ta gida ta wuce su, saboda biyu suna mazannin ɗaya ne. To in shekara dawo, shekara biyu ta ƙara aifan namiji, shikenan ta iso ta. A gado ta riga ta iso ta. Sai ta dinga wannan lissafi. Ita bata haifi namiji ba, ita bata haifi namiji ba, ita me kaza. Shine kaga fitina ce. Shi Allah shi yake ganin ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan wa ya habu liman yasha'u. Wani kuma ya mai da shi bai taɓa haihuwa ba. Duk son da yake haihu Allah ba zai ba shi haihuwa. Shikenan. A gani haka rayuwa yake. Zakariya, annabi Zakariya ya daɗe bai da komai, ya ce qala rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah kar ka bar ni zama ni ɗaya na. Kuma duk da haka ya ce walam ami ban zama mai mummuna rai da mummunan abu wajen roƙonka ba ya Ubangiji. Ya roƙa, Allah ya ce fa aslana hu zawja, ka gyara masa matar shi, kuma aka bashi ƴaƴa da zuriyar da komai. Annabi Isa ya fito cikin zuriyarsa. To duka wannan na gwada ma cewa me dole sai ka danna zuciyarka wajen fushi da ɓacin rai akan shugabanci. So da ka yi jagoranci ne ƙarƙashin mai hankali da mara hankali. Wani tsantsan talaucin ya masa yawa zai gaya ma bakan magana. Wani wata ya ƙare baka yi albashi da wuri zai faɗi munanan maganganu. So dama aka iya dogara rayuwarsa. Wani kuma ya yi ritaya ba a bashi kuɗin ba. To saboda haka duk wanda ya zo masa magana, wanda ya zo maganan kama a gabansa, to shi ma zai ji haushinsa, zai ji barantana kai da kake ka ci ka riƙe kuɗi. To duk wannan dole ne kai haƙurin wannan. A ƙoƙari a sauke hakkin da ke kan mutane. Kaga me inda al-gadab wa hatta wa shadid hatta tajalla wa li Mu'awiyah fi dhalika ta'sibun wa afra radiyallahu anhu. Kuma Mu'awiya yana da irin wannan riƙewan da sauransu. Allah ya masa baiwa. Wa kana tilka siyasatu ma'a amatu wal khassa. Kuma wannan abun yana yi ne duka wa mutane da kuma ɗaiɗaikun su. Yana kame fishi na ɗaiɗaiku, yana kama fishin kuma duka al'umma. Duka yana ƙoƙari. Wa hadhihi at-tariqu ma'a al-muluk was-su. Haka shine me yake wa masu mulki da masu kasuwanci, duka haka yake tafiya shi. Wa hadhihi al-amsalu min siyasati fi mu'amalatin nas. Wannan shine siyasar da ake mu'amala da mutane. In baka yi wannan ba, To ba za ka iya zama da mutane ba. Dole wani bai kai komin komi ba zai zo ya neme ka da faɗa. In kai faɗa da shi kuma shi ya samu ya ci riba, ya girma. Akwai wadda kana da mulki, in ya kula kama ba za ka kula shi ba, saboda in ka kula shi ka girmama shi. Amma akwai wadda in ya kula ka kuma, so wannan ya kai tsaran ka, za ka iya kula shi. Shi yasa ba komi ake yi sai ka kawar da kanka akan abu, saboda kai jagora abu ne mai yawa a girma a kanka. Komi da kake tunani sai ka yi haƙuri. To ga Miswar ibn Makarama wa tara da ala Mu'awiya, a tara da hu ala Mu'awiya. Miswar ibn Makrama ga maganganun da ya faɗa kan Mu'awiya. An Urwata bin Zubair anna Miswar bin Makrama akbarahu annahu qaddama wafada wafdin ala Mu'awiya bin Abi Sufyan. Aka ce masa lallai ga wasu baki sun zo sun je wajen Mu'awiya bin Abi Sufyan. Faqada hajatuhum, kuma ya biya musu bukatunsu. Summa da'ahu, sai ya kira su, fa kallahu faqala, ya ce ya Miswar, ya ce ya kai ma fa'ala ta'anuka ala a'imma. Yace masa ya Miswar bin Makrama, me ya faru kake faɗan maganganun da kaga dama akan shugabanni? Faqala Miswar da'uni min hadha, ka banni game da wannan magana da kake ciki. Wa ahsan fi ma qaddamna lahu, kawai ka kyautata mu abin da muka zo da shi da sauransu. Faqala Mu'awiya ce la wallahi la takallamanna bi zati nafsika, sai ka yi maganan abin da ke cikin ranka, ka faɗe shi kawai, duk abin da ke ranka ka faɗa. Wallazi tub'asu alayya, ya ce na rantse da wanda zai tada ni akai. Qala Miswar falam atruku shay'an a'abahu alayhi illa bayyantu lahu. Yace ban bar kuma shi Miswar ya ce mi wallahi ban bar kalma ƙwaya ɗaya da na aibanta shi da su ba face sai da na faɗe su, yadda na faɗa akan shi. Faqala Mu'awiya ya ce la bari'un min dhanbi, lalle ka barranta da zunubi. Fa hal tahaddu ya Miswar mali min al-islah fi amr al-a'imma? Dan shin kana gani a cikin kana irga cewa ni ɗin nan ba ni da iya kyautatawa akan shugabanci duka da ake da sauransu? Fa innal hasanatu bi ashri amsalha, ya ce ka sani fa ai kyakkyawa ɗaya ana ninka shi zuwa 10 ne. Amma tu'addu zambu wa tatruku al-hasanat, amma tu'addu zambu wa tatruku al-hasanat, amma kai Miswar bin Makarama sai ka bar irga kyakkyawa ɗaya da na yi zuwa ainin kamun zuwa 10, sai ka koma kana irga munana, kana irga munana zunuban da na yi. Eh, na yi kuskure waje kaza, na yi kuskure, amma baka ganin kyawawan abubuwan da nake duka baka irga mun ba. Kuma ɗaya in na yi za a bani lada 10, baka irga wannan ba, sai kake irga zunubai da nake yau da gobe. Mu'awiya ya gaya masa wannan. Fa qala Miswar, Miswar ce la wallahi ma nadhkuruhu illa ma nara ma tara min hadhihi dhanb. Yace eh wallahi ban faɗa ba, ba abin da muke faɗa sai irin wannan zunubin da kake gani muke gani. Qala Mu'awiya ce fa inni na'tarifu lillahi bi kulli dhanbin aznamnahu, fa hal laka ya Miswar dhanban fi kasatika taksha an tuhlak? Shin ni na yarda duk zunubin nan da kake tunani Miswar, na yarda, na karɓa, na yarda na yi da sauransu, amma kai kanka baka da wani zunubi da kake gani wannan da kake zunubin zai iya halaka ka, illan yaghfirullahu, in Allah bai gafarta ma ba, in Allah bai gafarta ma ba. Qala Miswar ce na, Miswar ce eh ina, ni ma ina da shi. Qala Mu'awiya ce fa ma yaj'aluka alhaqu an tarji almaghfirata minni. To me yasa ka kai kake ganin gaskiya, kai kana roƙon gafara Ubangiji ya ma, amma ni kuma baka ganin Allah zai mun rahama? Kun fahimci abu? Shi tunda yana ganin Mu'awiya yana da zunuban da har yana iya irgawa, to yana ganin shi ma yana da zunubansa, yana ganin zunuban in Allah bai gafarta masa ba zai iya halaka a kansu. Yace to amma me yasa ba kana ganin naka Allah ya gafarta ma, ni kuma baka ganin min nawa Allah ba zai gafarta min ba? Baka ganin haka ya Miswar? Fa hal laka ya Miswar fama yaj'aluka ahaqqu an tarju al-maghfirata minni. To me yasa ka kake kwadayin kai Allah zai ma, kana son Allah ya ma rahama game da ni, kuma ni Allah ba zai ma rahama ba? Fa wallahi lamma alayya min al-islah aksara mimma talihi. Yace amma ka sani wallahi da yawa abubuwan da muka gyara na kyawawa da muka yi Ya fi yawa sama da wanda kake ganin zunuban da muka yi. Walakin wallahi la ukayyiru baina amrayni, la ukayyiru baina amrayni wa baina Allah wa ghairihi. Yace amma ka sani ba wani abin da zan baka zaɓi sama da ni kashi guda biyu tsakanina da Ubangiji, abin da ke ci wa gairihi da sauransu, illa iktara Allah ta'ala ala sirrihi wa ana ala dinin yuqbilu Allah fihi al-amal. Yace ka sani ba abin da na ɓoye da sauransu face me ni ina kan addini, ina ganin ina kan addinin da Allah yana karɓan ayyukana da nake. Wa yajzi fihi bi hasanati, kuma yana iya saka min da kyawawa. Wa yajzi fihi bi dhanbi wa yajawazu fihi bi dhanbi, kuma Allah yana kawar min da zunubaina, yana gafarta mu. Illa an yaghfira amma yasha'u, sai dai Allah yana gafarta mu wanda ya so ni. Fa ana ahasabtu kullu hasanatin amiltuhu bil ad'afa, kuma ni ina kyautatawa cewa min Ubangiji duk abin da na yi yana kyautata mun kuma yana ninka mun abin da na yi kyakkyawa. Wa azuru umuran a'zamu la ahsiruhu wa la tahsiruhu min amali llahi min amali lillahi fi iqamati salawat almuslimin. Yace amma ka sani duk wani abin da nake gani mafi girma babu sama da komi aikin da nake yi sama da tsaye da sallah da nake wa mutane. Wal jihadu fi sabilillah, da kuma jihadi da muke saboda ɗaukar kalmar Allah. Wal hukmu bima anzalallahu ta'ala, da hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa umurul lati laysat tahsiruhu, kuma da al'amuran da kai ba za ka iya kiyaye su ba. Wa adadatuhu lak wa addatuhu lak, kuma ni na irga masu. Qala Miswar, Miswar ya ce fa arabtu anna Mu'awiyata kad kamani hina zakara li ma zakara. Yace daga nan sai na fahimci Mu'awiya lalle ya riga gama da ni, ya faɗa mu abin da yake daidai lokacin da ya gaya mu abin da yake ciki, abin da ya gaya mu. Qala Urwa, ya ce Urwa ya ce falan yasma'a Miswar ba'da zalika yadhkuru Mu'awiyata illa istaghfara lahu. Yace daga ranan ban taba jin Miswar ibn Makhrama ya faɗi wani magana ya ce in ya ce Mu'awiya ya ce Allah ya gafarta masa. Ashe kaga shi Miswar bin Makhrama yana gefe yana irga Mu'awiya yana kurakurai kaza da kaza da kaza da kaza. Kamar yanzu ɗan Shi'a in ya zo ce ma ai sahabbai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ce duk mun yadda sun yi, amma dai ina ba su yi kafirci ba, eh ba su yi kafirci ba, amma dai sun yi kaza, sun yi kaza, eh mun yadda sun yi, amma kai kana so Allah ya saka aljanna? Ya ce eh. Ce to kai me yasa kake musu kwaɗayi, kake musu rowa, baka so Allah ya sa su aljanna? Kai kana ganin yanzu akwai aikin da kai na lada zai kai ka aljanna, su kuma baka kyautata cewa ayyukan da suka yi Allah bai zai kai su aljanna ba. Ko kai ne mai ba da lada? Ko kai ne mai gafara? To wannan shine. Wai wani abin da zai baka mamaki cikin maganar da Mu'awiya ya faɗa, fiqhun da ke ciki, misali, in dai zaka iya kiyaye zunuban da mutum yake yi, baka iya kiyaye ayyukan ladansa ba, to ashe kaga ya tsira, ya tsira wallahi. In dai har ana iya irga munanan mutum, ba iya irga kyawawansa ba, sun yi yawan da ba za a iya irgawa ba, to wallahi ya tsira. Ko jarabawa aka yi a makaranta, in kana da 60%, 60%, kai 50% kake da shi, zunubin ka 50%, ko min tsiyan mutum dai zai baka D. Eh, zai baka D. A misali wai a ce dai ya gama irin ba dai yin nan ba, ba za ka samu irin kaɗan tsallake zuwa ko ɗan wani ba, zai baka D. Eh, ka dai ka tsallake, kaga dai ba za a ce ka samu A ko wani abu ba, amma dai me ka wuce. Amma wanda ya zo da 80 ba, akwai wani abin da zai bashi? Ai A ɗin ma akwai mai lankwasa za a masa, shi ne kawai. Ko barantana ce mutum ya zo da 90 a duka assignment ya ci, attendance duka na da shi, kuma ya zo aka yi jarabawa ya samu 40. Can dai kaga dai ya samu 40, nan ya samu, kaga ya zo da 80 cikakkiya. To kaga dole dai malami komin ya yake ya bashi A. To kaga irin wannan. To Mu'awiya da ya gaya masa wannan maganan, aka ce to face daga nan ana jin magana zai ce me? Allah ya gafarta wa Mu'awiya. Sai ya faɗi magana. Wa fi hadha al-kabaru misaluhu jiddan fi fann al-iqtina' wa mahawilati imtisari ghadabi mukhalifina wa tahawil qana'atuhu. Kaga me ke gwadawa? Lokacin da Miswar ya zo, ai ransa a ɓace yake. Kai kake kaza, kake kaza, kake kaza, matsayinka na shugaba. So in ka faɗi wannan duka, shi kuma sai zo ya faɗi wannan. Kaga ya mai da shi mai A cikin nutsuwa ya dawo da shi kan layi. Amma lokacin kawai sai ka ce to a kama shi a ajiye shi kawai. A ce to okay, dama yana yi ne ai. Dama na yi, shi yasa aka kama ni. Inda baya yi, ya ce to jama'a su ce eh, wani fa abin da ya faɗa gaskiya ne. So in an kama shi ma dai mun san gaskiya ya faɗa. To wannan shine fitilar da ake ciki. Na'am. To kaga me? Ya kame fishin, ya kiyaye. Faqad istata amirul mu'minin Mu'awiyah da an yaqta'a Miswar bin Makhrama radiyallahu anhu bi taqbil siyasatuhu allati yassarahu alayhi. Kaga me? Sai ya masa amfani da siyasar iya mulkinsa da iya jagorancinsa da iya maganarsa, har sai ya mai da shi kan layin da ya dace. Kuma bayan mummunan zato ya koma yana kyautata me? Zato. Allati yassara alaihi, wanda ya yassara masa. Wa ada madakaluhu da'iyan lahu ba'da. Kaga me? Sai zama abin da da yake faɗa a kansa mummuna sai ya canja me? Yanzu addu'a yake masa. Kana muqtadiyan muhajiman lahu. Kaga me? Ai da yana mai yakansa da komi. Wa fi hadha al-kabr li fikratan tarbiyatan min Mu'awiya, haisu abana min adli ila hukm fi al-hukm ala al-muslimina an yanzura ila al-hakim alayhi ila al-hasanati. Kaga me ke gwadawa? An samu cikin wannan hikimar jagoranci na iya Mu'awiya da iya adalcinsa. Musulmi ana so kowane lokaci ya dinga ganin kyawawa, kar ya dinga ganin mummuna. Wallahi duk da muke ganin jagororinmu na addini, malamanmu suna da kurakurai, amma wallahi suna da alherin da ya fi sama da inda kake tunani. Akwai faɗan da sukan iya tarewa, baya zuwa kan mutane, su suke tarewa. Wani abun za a kunno fitina wa mutane, sai a je sai su tare a koyi, sai ka ji ta wuce. Ai kowa ya ga lokacin da aka ɗebo magana akan auren jinsi a Najeriya, malamai aka dinga zagin su, aka dinga yawo da ofe na ƙarya cewa me, wai an tura kowane malami yana da ofe a Najeriya, wai an tura masa kuɗi. Aka yi editing wannan abubuwa ka dinga yawo da shi. Dan Allah, saboda rashin hankali sai a ce shi shugaban ƙasa Tinubu ya zanna bai da aikin yi, duk malaman Najeriya ya tura musu kuɗi ta ofe. A maganar gaskiya ne, saboda shi bai da aikin yi. Sai a ce su kuma malaman kowannen su na da ofe kenan. Hatta in ka duba sunan Sani Yahaya Jingir ba ma rubuta da dai ba. To wani abu ma an ka gani abin dariya. To duk wannan ke gwada ma, amma ina magana take yanzu? Kaga ta tare, babu ita. Inda an yi zanga zanga, an yi fada, an yi komi, ba za a yi komi. Amma su da suka je suka tare, kuma sai Allah ya sa ta kare, ta wuce. To duka wannan na gwada ma abu ne da ake duba. Wa sawwaba anna ma an yanzuru fi ila siyasati wa qata. Sannan me ya dawo da shi daidai, ya dinga duba kyawawa, kar ya dinga duba mummuna. Summa yazalu bainal janibaini, ya dinga dubi hanya abubuwa guda biyu. Fala'alla hadha almuslim alladhi badalu aqta'ahu fi dhihni min tasdir li naqdihi takunu lahu hasanatan kasiratan jalila qad la tu'addu aqta'ahu ila janibi shay'an madhkur. Kaga me zai iya yiwa kaga kyawawansa suna da yawan da ba za ma ka iya ganin munanan ba in an zo an baza su. In an baza su to ba za ka ma ka ga wasu abubuwan da ke ciki irin wannan ba. Haka wannan abubuwan ke tafiya na Mu'awiyah bin Abi Sufyan. Za mu zo mu ci gaba da ji, mu ji magana me Sabit ibn Qais ibn Khalta al-Ansari, shi ma ya zo ya kalubalanci Mu'awiya, me ya faɗa a kansa akan abubuwan da yake ciki. Shi ma duka za mu zo mu ji sahabbai duk abin da suka faɗa. Da Al-Ahnaf ibn Qais shi ma ya kawo ƙara, Abu Qatadah al-Ansari shi ma ya zo ya kalubalanci Mu'awiya. Haka da abin da ke da alaƙa da sauransu, haka duk abin da ke gwada mace mu Mu'awiya ibn Abi Sufyan da abin da yayi. Sannan sana'ul ulama ala Mu'awiyata wa dakala dawlatu Banu Umayyah fi kabar al-quruni fi khair quruni an Umar bin Khattab. Sannan me mu zo mu ji cewa me Banu Umayya ga abin da malamai suka faɗa akan sun shiga cikin khair quruni da abin da malamai suka faɗa akai duka. Kuma ka zo ka ji abubuwan da me an gama nan sai a zo me siyasatul Mu'awiyah dakiliya li Mu'awiyah. Sannan me ka zo ka ji jagorancin sa a gida kuma me yayi wa mutane. Abu ne da yawa, sai dai mu tsallake wasu kawai, saboda me in mun ce za mu ta yi sai mu shekara muna tarihin Mu'awiya mu gama, tunda wannan littafin duka kan Mu'awiya akai. Kaga mun shekara da shekaru ba mu gama.
Shi yasa mun tsallake abubuwa daban-daban daban abin da yake ciki. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tayyar yada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, wanda suke neman mu da fitina Allah ka mana maganin su. Ya Allah, abin da muke fuskanta na zaɓe Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabannin da za su ji tausayin mu. Allah ka ba mu shugabannin da za su ji tausayin mu. Ya Allah, duk wanda yake da sharri da mummunan abu Allah kar ka ba shi dama. Ya Allah, duk wanda yake sharri da mummunan abu Allah kar ka ba shi dama. Ya Allah, duk wanda yake neman mu da sharri a nan gida da na waje Allah ka karya shi. Allah kar ka bar shi ya zanna lafiya. Allah kar ka bar shi ya zanna lafiya. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranan sharri. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranan sharri. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranan sharri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.